Labari da ɗumi-ɗumin shi sai yana siraci. Ƙasar Nijar tana shirin shiga cikin wannan ƙungiyar ta BRICS, wadda ta haɗa da ƙasar Rasha da su China da sauran ƙasashe manya-manya na duniya. Kafin mu fara wannan bidiyon, ya kamata duk wani ɗan Nijar ya yi sharing ɗin wannan bidiyon zuwa ga 'yan Nijar waɗanda idan suka samu labarin ƙasarsu ta Nijar za su yi farin ciki su ji daɗi. Ku sharing ɗin wannan bidiyon, jama'a. Nijar da Rasha sun ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin makamashi. A ziyarar da ya kai a birnin Moscow, Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya sanar da ƙulla yarjejeniya da ƙasar Rasha domin yin nazari da tsawaita ƙungiyar makamashi tsakanin ƙasashen biyu. Wannan taron kolin da yana da nufin ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin kiwon lafiya da makamashin nukiliya. Nijar na da niyyar inganta haɗin gwiwanta, musamman ma da ƙungiyar BRICS, ga yanan kuna gani. A nata ɓangaren, Rasha ta yi marhabin da daddadiyar alaƙa tsakaninta da ƙasar Nijar. Ƙasashen biyu sun ƙudiri aniyar bunƙasa kasuwanci da tattalin arziki da kuma makamashin nukiliya. Allahu Akbar! Vive le Niger, kuma vive la CNSP. Wannan labarin manya-manyan tashoshin yada labarai sun watsa shi, kamar irin su CNSP, Alliance Etamina da kuma wannan tasha na Sahel Afrique. Muna fatan Allah ya tabbatar da wannan lamarin, ya sa alkhairi a cikin shi. Vive le Niger. Menene ra'ayinku game da wannan labarin?